Mutane da dama sun ɗauka cewar mace ta fi son kuɗi fiye da komai a tattare da namiji, ciki har da kulawa a zamantakewarsu. Anya haka abin yake? Shirin zamantakewa na wannan makon batun da zai duba kenan. Da a ce kuɗi mace ta fi so fiye da kulawa, da na tabbata aurarrakin manyan masu kuɗin duniya ba su mutu ba. Amma a baya-bayan nan a kan idanuwanmu muka ga yadda Jeff Bezos ya saki matarsa. Ba mu gama farfadowa daga kaduwar wannan labarin ba, sai kuma ga Bill Gates shi ma ya saki tasa matar. Kai da ma dai wasu misalan da dama a kewayenmu. Turka shi, to idan da tsantsar arziki ke riƙe maka mace a gida, ai da waɗancan hamshakan ba za a taɓa yarda a rabu da su ba. Kar ku ce fadan su Turawa ne. Mata duk inda suke, in ban da bambancin addinai da al'adu, a halayya kusan duk tafiyarsu ɗaya, da Balarabiya, da Bahaushiya, da Baturiya, da Bafulatana, da ma kowace irin ƙabila ce.
To, a matsayina na mace, a gaskiya na fi buƙatar kulawa fiye da komai. Na fi buƙatar in ga namiji yana kula da ni, ya ɗauki matsalolina da muhimmanci, ya ɗauki rayuwata kamar wata rayuwan shi. Abin da na fi buƙata kenan. Saboda idan da kulawa, mace ta fi samun nutsuwa, kwanciyar hankali, komai ma na rayuwarta ya fi tafiya yadda take so. Saɓanin a ce baya bata wannan kulawar, kawai yana neman arzikin shi ne, walau ɗan kasuwa ko wani ma'aikaci ko ɗan siyasa, to ya fi mai da hankalin shi game da waɗancan abubuwan fiye da a ce matar shi. Wani ma yakan manta da wai yana da mata.
Baya ga Husna Kamshi, mata da dama da na daɗe ina tattara ra'ayoyinsu, hakan suke ce mu, wato sun fi buƙatar kulawa da riritawa fiye da komai a cikin rayuwar zamantakewarsu. To ko yaya su kuma abokan rayuwarmu maza suke kallon wannan lamarin? Ga ɗaya.
In ka ɗora kullum mutum kake ɗora shi kan abin da ya kamata. Idan ka auri mace ka nuna mata kuɗi kakewa, kamar yadda kullum nake faɗa, babban haɗarin mu ta lalacewa al'umma shine mun mai da aure kamar cinikin atamfa a kantin kwari. Kai namiji kyakkyawa kake so, saboda haka za ka zuba kuɗinka a aljihu. Ke mace mai kuɗi kike nema, saboda haka daidai ke da ka je kwari ka sai atamfa ka ba da kuɗi ka zaɓi mai kyau a baka. Wannan ce ta sa mata idan mace baka ɗora ta akan tarbiyyar za ka aure ta don Allah ba, to sai ta fi son kuɗi sama da mutuntaka. Amma duk macen da ta yarda don Allah take auren ka, wallahi ta fi son soyayya da farantawa da martabawa sama da abin da za ka bata. Domin macen da take son ka don Allah, wallahi idan ka bata kuɗi ma in kai wasa jikinka za su dawo ko jikin 'ya'yanka ba tare da ka sani ba.
A hannu guda kuma bari mu ji irin rashin kulawar da mace ta fi tsana namiji ya nuna mata.
Yanayin mu'amala auratayya, yanayin zama, ya yi magana da ita akan me yake damunta, me matsalarta. Kai musamman ma a ce dai wancan na mu'amala auratayya sau ya fi ƙaranci. Mata sun fi ƙorafi a kan shi fiye da komai. Wata za ta ce mijin da yakan ɗau lokaci, wani ya fi wata, wani satuttuka, wani watanni ma bai neme ta ba, kawai yana mu'amalan shi ne, rayuwan shi kawai shine can shine can, yana neman kuɗin shi. To wannan yakan haifarwa da mata babban matsala a wannan lokacin da muke ciki. Wata zuciyarta za ta dinga saƙa mata abubuwa da dama, ko da ta zauna zaman kaɗaici, kai ko da tana da 'ya'ya, za ta so a ce yau mijinta yana kusa da ita, ko da ba kullum ba, amma ya zamto yana ba shi lokacinsa, yana ba ta lokacinsa fiye da komai.
Shawara a nan ɗan uwa, kar ka bari garin kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa. Idan budurwa ce da kai, nuna mata so da kulawa, ka tarairaye ta. Na tabbata waɗannan kaɗai za su sa ka samu shiga. Idan ko matarka ce, ka nuna mata zallar so da ƙauna da kulawa. Kai kuwa za ka ga zallar sadaukarwa. Idan kwalliya ta yi, Ka dinga ziga ta, kana "Baby, kin yi kyau, kin ganki kuwa kamar wata zara dan haske." Idan kuwa abinci ta yi maka, sai ka ce, "Kai tawan, irin wannan girki mai tsananin daɗi kamar a birnin Sin." In ba ta da lafiya kuwa, yi ƙoƙari ka yi ta tarairayarta da lallashi. Ka san Allah, da waɗannan za ka mallake ta tsaf, ba boka ba malam, sai dai a dinga yi maka zallar biyayya da sadaukarwa. Amma fa kuma kar ku sha'afa, su ma kuɗin muna ɗan son su, don kun san alkhairi yana da daɗi kuma yana rage gaba. Sai mun haɗa a wani makon domin jin sabon babin da za mu buɗe a shirin zamantakewa.